Kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, barkanmu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na zauren siyasar mu a yau, shirin da ke kawo muku baƙi fitattu daga jam'iyyu daban-daban, musamman jam'iyyar NNPP kuma tsagen Kwankwasiya, domin tattauna da su a cikin wannan shiri. Waɗanda suke tare da wannan wato gidan talabijin sun ga shiri, ko in ce kashi na farko na tattaunawar da muka yi da ƙungiyar Abba Ruga-Ruga Political Awareness, inda muka tattauna a wancan kashi na farko tare da shugaban ita wannan ƙungiya. A wannan kashi na biyu a yau, wannan gidan talabijin ya karɓi bakuncin sakatare na ita wannan ƙungiya ta Abba Riga-Riga Political Awareness, wato Abubakar Muhammad Mande, aka Nomadic Fulde. Abubakar, babban sakatare na ƙungiyar Abba Riga-Riga, mune maka lale marhaban cikin wannan shiri.
Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka ta Home and Away Hausa TV, ina yi muku barka da wannan lokaci.
To, masha Allah, Malam Abubakar, sakatare na ƙungiyar Abba Riga-Riga. Kamar yadda na gabatar a matakin farko, mun tattauna da shi Comrade Sadiq a matsayin ciyaman. Ga kai yau mun karɓi bakuncin ka a matsayinka na sakatare na ita wannan ƙungiya.
Na.
Tunda Allah ya ɗora maka wani babban nauyi na kasancewar ka sakatare da ita wannan ƙungiya, ba ko shakka kana tare da wasu bayanai waɗanda suka shafi ita ƙungiyar Abba Riga-Riga. Me za ka ce a kan ƙungiyar Abba Riga-Riga? Wace irin ƙungiya ce? Menene manufofinta?
Na. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum a karo na biyu. Ita dai wannan ƙungiya tamu mai albarka, wato Abba Ruga-Ruga Political Awareness, ƙungiya ce ta Fulani makiyaya wadda take da babban reshenta a nan jihar Kano, kuma a halin yanzu take gudanar da al'amuranta a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Kano. Wannan ƙungiya tana da manufofi da dama. Ɗaya daga cikin manya-manyan manufofinmu shine mu ga cewa ta yi sanadiyar kasantuwar cewa Fulani makiyaya waɗanda suke makiyayan na ainihi mazauna ruga suna amfanuwa da duk wani ci gaba da gwamnati za ta kawo, tun daga abin da ya shafi gwamnatin tarayya har gwamnati a matakin jihohi. So bayan mun zauna mun yi nazari da bibiyar tarihi, sai muka ga tarihi dai yana ta maimaita kanshi. Tun da muka taso ƙanana mun ga kamar Fulani makiyaya mazauna ruga sun zama kamar saniyar ware a harkokin demokuraɗiyyar ƙasar Najeriya. So sai muka zauna muka ga yanzu ta wace hanya za mu bi mu ga cewa Fulani suna shiga ana damawa da su, ko kuma idan ayyukan gwamnati sun taho su ma a ce ba a manta da su ba. Sana'ar kiwo tana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'in da Najeriya ta dogara da su tun tale-tale. So amma a halin yanzu sai muka ga lalle cewa wannan abun wanda da noma da kiwo dai mu musamman nan arewa su ne aka sani kamar ƙashin bayan tattalin arzikin arewa a shekarun da suka gabata, kuma har yanzu ba abin yarwa ba ne.
To Sadiq, ban katse ka ba.
Na.
Wannan ƙungiya ta Abba Riga-Riga Political Awareness, wane ne jagoranta na ƙasa, ko in ce a jihar Kano?
Na.
Kuma shi ne ya ƙirƙiri ƙungiyar, ko kuma ku ne da tunanin kuka ƙirƙira kuka kira shi ya zama jagoranta?
To, ita dai wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Abba Ruga-Ruga Political Awareness, a babban ubanta kuma jigonta a wannan jiha tamu mai albarka, ko kuma in ce a ƙasa baki ɗaya, shine Dr. Baffa Bichi, wanda yake neman takarar sanata Kano ta Arewa.
Tsohon shugaban hukumar TETFund.
Na'am.
Kuma ɗan takarar sanata a jam'iyyar NNPP.
Na'am, ƙwarai kuwa, na'am. So wannan ƙungiya tamu gaskiya shi uba ne wanda da farko da muka zauna muna ganin yaya za a yi mu cimma waɗannan ƙudurorin namu, tun da dai kamar yadda kake gani kusan duk tafiya ce wadda matasa ne suka assasa ta. Sai muka ga Ina za mu tunkara mu kai kukanmu inda za a karɓa mana? Sai muka nemi shi mai girma Dr. Baffa Bichi, muka gabatar mai da ƙudurorinmu, ya ɗora mu a hanya da kuma layin da za mu bi domin ganin cewa mun kai gaci, ma'ana mun samu duk nasarorin da muka sa a gaba.
A taƙaice dai, Dr. Baffa Bichi ba shi ya ƙirƙiri ƙungiya ba, kaiwa aka yi gabansa don ya sa albarka ya zama ubanta.
Yawwa, sannan kuma ya sadaukar da kanshi da lokacin shi wajen ganin ya ba mu duk wata gudunmawa da muke buƙata wadda ta shafi gudanar da al'amuranmu da tsare-tsaren yaya za a yi mu tafiyar da wannan ƙungiya tamu mai albarka.
Babban sakatare, kai daga wace ƙaramar hukuma yanzu kake?
Na'am.
Daga ina ka to, ma'ana kai kana wace ƙaramar hukuma ne a cikin ƙungiyar?
Eh, ni ina ƙaramar hukumar Kura, ina zaune a garin Ƙarfi, ina rugarmu ita ce Dangwala Gundutse.
To za mu iya cewa an yi balance domin kai tun da Kura ka fito, dole za mu ce ka fito da ƙaramar hukumar, wato senatorial zones na Kano Central.
Ƙwarai kuwa.
Ciyaman ɗinta daga wani ina yake?
Shi kuma yana daga Kano North.
To daga can aka asasa abin kenan.
Daga can aka asasa ƙungiya.
Ina wakilcin wanda ya fito daga Kano ta Kudu?
Wakilcin wanda ya fito Kano ta Kudu akwai shi.
Ko da a cikin EXCO na kudu.
Shine Ibrahim Muhammad Abubakar.
Shi yake riƙe da kujerar?
Eh, shi yake riƙe da kujerar financial secretary ne namu na wannan ƙungiya mai albarka.
To alhamdulillah, za mu iya cewa da waɗanda suke tare da mu, musamman masu kallo da sauraro, za mu iya bayyana cewa tabbas ƙungiyar Abba Riga Riga Political Awareness ta yi iya dukkan bakin ƙoƙari domin ganin ta raba shugabancin zuwa shiyoyin da suka dace. Mai girma sakatare, me za ka iya cewa dangane da zaɓe da aka yi na cikin gida har aka fitar da 'yan takarkaru waɗanda suke riƙe da ticket wanda jam'iyyar NNPP ta basu domin su yi takara a wato matakai daban-daban?
To, abin da za mu ce mu ba wani abu ba ne sai dai mu jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala sakamakon wannan nasarori da ya bamu, saboda mu dama amana ita ta sa muke goyon bayan wannan tafiya fi sabilillah. So mun duba mun gani kuma duk mutanen da aka tsayar, daga wanda dama an san shi gogagge ne, jajirtacce ne, in ba ma jam'iyyarmu ba, wannan jam'iyya ta NNPP, ina ne za ka ga mutum zai fito sabida an yarda da shi da gaske shi da amana shi, mutane sun san shi. Saboda haka mutum ma wasu daga cikin 'yan takarkarinmu waɗanda sun yi an gani, idan suka tsaya babu wanda zai fito ya ce zai countering ɗinsu har a ce sai an yi zaɓe da sauransu da sauransu. So wannan amana ce ta kawo wannan nasara.
Ciyaman Sadiq Suleiman ya bayyana mana cewar ƙungiyar an ƙirƙire ta ne kimanin watanni 5 da suka gabata. A tsawon wannan lokacin da kuka ƙirƙiri ƙungiyar, menene abin da ya fi baku sha'awa? Domin a ƙasar nan muna da jam'iyyu daban-daban. Za mu iya cewa jam'iyyar NNPP da shiga cikinta duk ƙanƙanin lokaci ne. Tana nan dai jam'iyyar, amma a busa mata rai ta zama jam'iyya ce mai motsi tana ba da gudunmawa sai shigar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Amma sakatare, menene abin da ya baku sha'awa har ya burge ba ku je kun narke a APC ba, ba ku narke a PDP ba, kuka ce a'a, NNPP za ku shigo kuma tsagin ɗariƙar Kwankwasiya don kun yadda da wasu abubuwa? Me ya baku sha'awa?
Gaskiya ne, kamar yadda Hausawa ke faɗa suna cewa da mai kama ake yin ƙota. So sabida haka mu ba wani abu ba ne ya ja hankalinmu na ganin mu bi wannan tafiya domin samar da nasarorin da muke ganin mun sa a gaba, illa ganin cewa mun san wane ne Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma mun san irin fatan alkhairin da yake yi ma jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Sabida haka mun yarda da shi 100% kuma mun san duk inda zai je manufofin shi ba irin na sauran ba ne gaskiya.
Mai girma sakatare, daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga 'yan uwanku Fulani, ko in ce 'yan uwanmu, 'yan uwanmu Fulani? Wani kira za ka yi gare mu akan fitowa a karɓi katin zaɓe da tsayawa kai da fata don ganin wannan jam'iyya ta NNPP ta samu nasara?
Na, masha Allah. To kafin in je ga tambayar ka da kai mun, zan so in ɗan yi sharar fage akan wasu daga cikin nasarorin da wannan ƙungiya tamu mai albarka ta samu.
A baya can za ka ga da yake mu Fulanin ne fa na cikin Fulani, mun san menene mutanenmu kuma mun san menene matsalolinsu. A shekarun baya wani kuna tattaunawa da shi sai ya ce ma ai ya je katin zaɓe an tambaye shi waya sunan baban shi da kakan shi da maman shi da maman maman shi, irin dai waɗannan tambayoyin da ake yi domin so mu kuma ka san mutanenmu ga kunya da sauran, sai su ga kai abin nan ba mu fahimta ba, ya za a yi a kama mu wannan mutum irin waɗannan tambayoyi.
Tambayoyi.
Yauwa, so sabida mu ga mun sauƙaƙa ma mutanenmu wannan, akwai alliance, ma'ana haɗin gwiwa da muka yi da wasu daga cikin masu yin katin ɗan ƙasa.
Na'am, na'am.
Sai muka gayyace su tun baya can sosai wajejen watan 1 akan shirye-shiryen zaɓe, muka ja su muka kai su ruga-ruga.
Sun je riga-riga.
daga cikin Rugagenmu an je an yi ma yara katin ɗan ƙasa.
An yi nasarar yin aikin?
Sabida haka da yara da manya da mata za su fito su zo ƙarƙashin bishiyoyi a yi musu katin ɗan ƙasa, ta yadda duk randa za ka je katin zaɓe, idan ka je da katin ɗan ƙasar ka, duk wani bayani da ake buƙata yana kai. Kawai iyaka ka zauna a ɗauki hotonka a yi ma print, ka faɗi ina ne akwatinka a sa ma.
Saka. Da jagorancin ƙungiyar ku za ku tsaya a gurin.
A bisa
Ko da tambaya ce aka zo yi, ku za ku ƙara wayar da
Sosai ai ƙwarai kuwa, saboda wani abu ma da muka yi mai ƙayatarwa shine a lokacin da muna wannan aikin, idan muka je aka zo ruga, idan aka gama yi ma manya-manya a katin ɗan ƙasa, sai mu ce a kawo mana yara ƙanana. Yanzu akwai rugagen da je yara Ba ai shi katin ɗan ƙasa normal ko wanda bai kai shekara 18 ba za a yi mai, amma mu muke sadaukarwa mu ce mun yarda, mun san su, mu ne guarantor su.
Yara ƙanana ko wanda dai shekarunsu sun kai.
So za mu ba da katin ɗan ƙasan mu, a ɗauki details ɗin mu a yi musu guarantor. Saboda haka mu ne guarantors ɗinsu, amma za a yi musu katin ɗan ƙasa under 18. So kaga wannan mun kare matsaloli irin masu zuwa nan gaba da kuma rage ma kanmu aiki, don wannan aiki ne da muka faro ba don mu daina ba.
To Sakatare, kai tsaye cikin rabin minti, je ga tambaya ta ka amsa saboda yanayin lokaci.
Na'am, to tambayar da kai
Na'am, tambayar da na yi ita ce wane jan hankali za ku yi ga mutanen?
Yauwa, Na'am, jan hankalin da zan yi akan game da mutanenmu da su fito su karɓi katin zaɓensu kuma su tabbatar da cewa sun shiga kamar yadda muka wayar musu da kai cewa su shiga su yi zaɓe. Idan ka je zaɓe, ba wani ne zai ce ma ga inda za ka dangwala ba. Jam'iyyar nan tamu a bayyane take, duniya ta santa, NNPP, jam'iyya mai alamar kayan marmari.
To mai girma sakatare, dole a nan
So saboda haka jama'a a fito a yi zaɓe kuma a tabbatar an zaɓi wannan jam'iyya tamu mai albarka.
To mai girma sakatare na ƙungiyar Abba Riga-Riga, muna godiya da wannan ziyara da aka kawo da tattaunawa da aka yi. Muna fata a nan gaba idan an samu dama za a sake halarta wannan zaure na zauren siyasar mu a yau a cikin wannan tasha ta Home and Away domin sake wayar da kan al'umma akan muhimmancin wato karɓar katin zaɓe da kuma tsagin ɗariƙar Kwankwasiya. Mun gode da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Masu kallon wannan tasha ta Home and Away Online TV, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen tattaunawar da muka yi da sakatare na ƙungiyar Abba Riga-Riga Political Awareness. A madadin jagoran ita wannan tasha baki ɗaya, Shamsuddin Lawan Sharaɗa, sai waɗanda suka taimaka har wannan shiri ya zo gare ku, Mu'azzam Ɗan Fulani, Adam Mai Unguwa, sai ni da na shirya na gabatar, Mubarak Hamza Adam, nake cewa mu haɗu a wani shiri a nan gaba.